Wannan aiki an fara shi tun lokacin Rabi'u Musa Kwankwaso, nake ji shekara 10 kenan ma da ta wuce. Wannan aiki gaskiya zai taimaka wajen sauƙaƙa zirga-zirga, misali 'yan makaranta da suke wucewa, da ba ma su 'yan makaranta kawai ba, da ma jama'a kowa ma baki ɗaya. Wannan aiki zai taimaka mai sosai gaskiya, kuma mun yi farin ciki da aka zo aka ci gaba da yin wannan aiki sosai da sosai gaskiya.
Masu kallo da saurare, kamar yadda kuke gani, wannan aikin gada ne ta sama, wato ta masu tafiya a ƙasa kenan, wanda aka yi ta domin da nufin masu sauƙaƙawa masu tsallaka titi, musamman ɗaliban da suke nan makarantar koyon kiwon lafiya ta wato School of Health Hygiene, da kuma wato makarantar nan Rumfa College, wanda an yi ta ne domin sauƙaƙa wa ɗaliban da suke cikin wannan makaranta. Kamar yadda kuke ganin ita wannan wato gada, tun farkon, wato tun lokacin da shi mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf yana a matsayin kwamishinan ayyuka, gidaje da sufuri na jihar Kano ya fara gudanar da aikin wannan gada. Amma sakamakon zuwan wancan gwamnati ta Abdullahi Umar Ganduje, yana zuwa yi watsi da wannan aiki. Shi kuma mai girma gwamna, sakamakon zaɓinsa da al'ummar jihar Kano suka yi a shekara ta 2023, yana zuwa yanzu haka an ci gaba da wannan aiki, wanda idan an kammala shi, dukkanin ɗaliban da suke cikin wancan makaranta ta koyon aikin lafiya da kuma ɗaliban da ke karatu a wannan makaranta ta Rumfa College, za a sauƙaƙa musu yanayin tsallaka titi da ake tsallaka titi a kan wannan titi na BUK Road. Kamar yadda kuke gani, aiki tuni yana ci gaba da kankama, kuma kaso kusan 80 ma cikin 100 na wannan aiki an kusa kammala shi. Shine muka ga dacewar mu zo mu ɗauko shi kuma mu kawo muku domin al'umma su san cewa gwamnan su yana musu aikin da ya kamata a daidai wannan lokaci.